Karatu shi kaɗai ne za ka kasa lalatawa a duniya. Kullum ana ta ƙoƙari a nuna mutane cewa shi kansa ma harshen Larabci ba dole ne sai ka koyi shi ba, saboda an san harshen Larabci ya lalace, duk ajiyar da aka yi mana ta shekara 1000 ta lalace, ba za mu iya karanta ta ba. Shi kuma harshen Larabci shi kaɗai ne yaren da za ka yi ajiya da shi, ka rubuta wasiƙa, ‘ya'yanka da jikokinka da taɓa kunnanka da ihunhun ɗinka bayan shekara 1000 su fahimci mai babansu ya rubuta. Larabci ne kaɗai yake da wannan mizar. Yanzu littafin da muka gama karantawa na Hariri, Hariri shekararsa 900 da rasuwa, kuma gashi muna karanta littafinsa. Wannan mai Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi na abin nan, gashi an sa 520 aka haife shi, rafu 595 ko? To shekara nawa kenan? Shekara kusan shi ma 900. To gashi muna karanta shi yau, kuma shi ne littafin da yaren, ba fassara shi aka zuwa wani yare ba. To in banda albarkacin Larabcin da Allah ya tsare da Alkur'ani, ai da yanzu ko dai mu Larabcin namu ya lalace, in mun duba ba za mu gane kalmomin ba. To shi yasa kaga kaka kuskura ka daina koyon harshen Larabci, domin duk abin da kake son ka tsira da shi na dubunnan littattafai na magabata, duk a cikin harshen Larabci suka rubuta shi. Imamul Bukhari ai ba Balarabe ba ne, da ya yi rubutu cikin yarensa da yanzu ya bata, da ya rubuta Sahih Bukhari da yarensa da bata zai, amma da rubuta shi da Larabci, tattara ya rubuta shi da Larabci, gashi na ya wanzu. Muslim ba Balarabe ba ne, Abu Dawud duk ba Laraba ba ne, duk masu kutubu sita din ina ji ba, masu mazahibul arba ina jin biyu ne Laraba. Mai masu bidayatul abin nan, masu littattafan nan duk zaka ga har wannan da muke karanta, muka gama karanta littafin sana aqida, ai mutanen yankin Naisabur ne, dukkaninsu mutanen Iran ne ko Uzbekistan ko kaza ko kaza, amma da yake sun rubuta cikin harshen Larabci, gashi duk duniya ta ɗauka. Shi sa kowane yare kake yi, ka mai da Larabci ya zama yana da muhimmanci, ko kalma ɗaya ka dinga koya kullum, domin nan gaba za a wayi gari Larabcin zai rauni, addinin zai rauni. Har ƙasashen Larabawa fa yanzu in ba makaranta kai ba, wallahi ba wanda zai iya karanta maka wannan littafin sai wanda ya je makaranta. Dubunnan Laraba ka ba su wannan littafin ba su iya buɗe su karanta maka, saboda an kashe yaren ya koma ami. Amin ko ba shine a nan ba. Za ka je wani ƙauyen ka ce ƙala Zaidun ra'aitu Zaidan marartu bi Zaidin, ya ce sadaqallahu alazim. Saboda wannan ibara ta mutu, in ba Alƙur'ani ba ya jin wannan ibarar. Shi yasa wani Kirista ne ma yake, Kirista ne Balarabe, yake cewa Larabawa, Larabawan Kiristoci, ku dinga karanta Qur'ani ko ba ku imani da shi ba, domin yana cikin littafin da ya wanzar da fasahar ainihin harshen Larabci, harshen yake mutuwa. Kowane yare juyawar zamani ta batar da kalmominsa da yawa. Yanzu Turanci sai ka ga kullum canza masa sababbin kalmomi ake, kullum Hausa sababbin kalmomi suke faruwa a cikinta. Yanzu su waye 'yan kwalta? Akwai wani littafi zaka zai bayyana maka 'yan kwalta? To amma su waye 'yan kwalta? 'Yan kwalta, 'yan ƙwaya. Ta amma wani littafi yanzu zaka koma na Hausa a jami'a, saboda wannan kalma ce sabuwa, ba za ka je yanzu wani kamus na Hausa ka tambayi 'yan kwalta, ka rubuta 'yan kwalta ya baka bayani ba, saboda ta ɗawirin yaran. Amma yanzu da an ce 'yan kwalta mun gane me ake nufi. Yanzu ka rubuta 'yan kwalta a littafinka, wanda ya wuce ba zai gane ba, wanda zai zo ma ba zai gane ba. Ko yanzu ka ce 'yan jagaliya, ka duba mun a littafin kamus gaba ɗaya ka sa 'yan jagaliya, ko ka sa 'yan shara, ko 'yan hau, ko 'yan sara suka, duk babu su a rubuce. Yau da gobe ne kalmomi suke ta ɗauyiri, sai ka ga wasu jumloli sababbi sun faru, wani yare ya ƙaru, sai ka ga kuma ta ɗauyiri, an samu ta ɗauyiri. Na'am.